أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Ibrahim Mai Magani da yake nan cikin sabuwar unguwa, Ƙofar Ƙaura ta jihar Katsina. A yau muna 15 ga watan Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekarar miladiya 2022. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala da ya sake mana wannan dama na ci gaba da jerin gwanan lakcoci da babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna daga garin Abuja da ya halarci wannan gari na Katsina ya kawo mana ziyara ta sada zumunta da kuma gabatar da lakcoci ga al'umman musulmi, musamman na jihar Katsina da kuma kewaye. Kamar yadda aka sani, a cikin muhadarat da malam ya gabatar na mangariba zuwa isha'i, wannan ce muhadara ta uku. A jiya an gabatar da muhadara a masallacin Malam Sale Mai Gaskiya. Yau kuma insha Allahu ta'ala za a gabatar da muhadara ta uku, ita ma dai mai alaƙa da Yahudawa. Yahudu tuba babu. Abinda malam zai magana a kan shi dangane da Yahudawa shine ƙulle-ƙullen Yahudawa da makircinsu wurin wargaza tarbiyyar musulmi. Ƙulle-ƙullen Yahudawa da makircinsu wajen wargaza tarbiyyar musulmi, wannan shine maudu'in da malam zai yi magana a kan shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kare malam daga sharrin masharranta da kuma su kansu wa'annan Yahudawa da 'ya'yansu da dukkan musulmi. Ubangiji Allah ya mana tsari daga sharrin wa'annan miyagun bayi insha Allah ta'ala. Kuma da ƙarshe, ɗan minti 10 zuwa 15, ɗan uwa babban malami Almisiri Al'azhari zai yi ta'aliki dangane da makarar Yahudi da malam zai tattauna a kai in Allah ya yarda. Muna wa malam fatan alkhairi, Allah ta'ala shi ya sare mashi isar da wannan saƙo daidai, kuma Allah ya sa mu yi fahimta ta daidai ko mu yi aiki da abin da za mu saurara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, babu dogon jiya kusan an ji wasu gaɓoɓi da ya kamata a ji akan Yahudawa. Yau ƙarin faɗaɗawa ne, wato wasu abubuwa da ba su samu shiga jiya ba, tunda Allah ya haɗa mu a yau, insha Allahu sai mu ji su ko da kaɗan-kaɗan ne. Kamar dai da muka sani, Allah tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Ma'ida ya faɗi ƙarara a bayyane cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, sai ce al-yahud wallazina ashraku. Idan aka ce mu lissafo maƙiyanmu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da mu, na farko su ne Yahudawa. Su ne wa? Yahudawa. Sai kuma waɗanda suke maguzawa. In na ce maguzawa, ba na nufin na nan Najeriya, wato waɗanda ba su bautar komai, haka nan suke, kuma musuluncin sun tasa shi a gaba. To su ne a mataki na biyu a wajen ƙiyayya da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin Muslim, hadithi na 153, yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa. An gane magana? La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati, babu wanda zai samu labari na, bi ma'ana Allah ya aiko ni. Manzo Allah ne fake magana, kuna ganewa? Yace yahudiyun wala nasraniyun, mutumin nan ko ba yahude ne ko ba nasare ne da aka ba su littafi, su ji labarin cewa lokacin littafin nasu ya wuce, yanzu Allah ya aiko Annabi Muhammad da sabon saƙo. Thumma ya mutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi, ya mutu bai imani da abin da na zo da shi ba, illa kana min ashabin nari, ba ce wuta zai shiga. Da wannan hadisin duk wani ba yahudan da ya mutu bai musulunta ba wuta zai shiga. Da wannan hadisi duk wani kirista da ya mutu bai musulunta ba ina za shi? Wuta. Haka annabi ya faɗa. Muko idan annabi ya faɗa an gama. Yahudawa suna da wani littafi da suke kiran shi at-Talmud. At-Talmud, wannan littafin na Yahudawa littafi ne na sirri wanda ba sa ba kowa sai su ya su. Banda littafin da Allah ya ba su na Annabi Musa, ana ganewa? Littafin da Allah ya ba su, littafin Annabi Musa, to dai ga wani littafi a Talmud wanda malaman Yahudawa suka zauna suka rubuta abin da suka ga dama su rubuta na irin nasu ra'ayi a cikinsa. Dama Allah ya yi ishara zuwa ga wannan, yake cewa allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammad farin sani kamar yadda suka san 'ya'yansu da suka haifa. Waye zai ce bai san ɗansa ba? Akwai? Ai mutum ya san ɗansa sarai, ko cikin dubu yana gane ɗansa. To da za a ce cikin mutane fululu ba Yahude na iya gane manzon Allah, saboda ya karanta siffar annabi cikin littafinsa harfan harfan. Sai yake cewa wa inna fariqan minhum, ba duka ba, wasu daga cikinsu, la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, sukan binne gaskiya su ƙibin gaskiya suna sane. Wannan Yahudawa suna yin wannan. Wani zai ce wai Yahudawan nan da suke da irin wannan fitina wai su nawa ne ko? To da yake Allah ya tsine wa Yahudawa, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da ba za su taɓa haɗewa wuri ɗaya ba a matsayin gari guda. Allah ya ɓalɓalta su a duniya. Daga cikin inda Allah ya jefa su akwai Isra'ila, akwai Yahudawa miliyan 6 a wurin. Wannan Yahudawa miliyan 6 su suka gagari musulmin Misra kusan miliyan 100. Ana ganewa? Musulmin Jordan, musulmin Falastinu, musulmin kaza, wannan kwaran miliyan 6 ya za a yi da su? Ana kallo za su ɗau jiragen sama, su ɗau makamai, su shiga zirin Gaza, su yi daga-daga da naman musulmi, su kashe mata, su kashe yara, su kashe wanda za su kashe kuma su tafi lafiya. Ba abin da Misira take taɓukawa don ba ta iya ba, ba abin da Jordan take taɓukawa. Duk Larabawa sai kallo, saboda abin da annabi ya alkawari ya faru a kanmu. Ya ce idan muka koma 'yan neman kuɗi, noma ne gabanmu da kiwo, muka rabu da mai jihadi, Allah zai buga mana ƙasƙanci, ƙasƙancin da la yanzu ihu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai yaye muku ƙasƙancin ba sai kun dawo addini kuna bin dokokinsa. Wannan ƙasƙancin ya samu musulmi, abin sai ya baka mamaki. Ya za a yi ƙasa mai miliyan 6 ta gagari ƙasa mai miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi? Ya haka? To abinda annabi ya faɗa, ƙarshen duniya za mu zama taron tsintsiya ba mai ba shara. Idan ka je Amerika, Yahudawa sun kai miliyan 7. Ku riƙa riƙe man lissafin. Can miliyan nawa? Nan miliyan nawa? In ka je Faransa, to dai Yahudawa sun kai 500,000. Sun kai nawa? 500,000.
Idan ka tafi Canada za ka samu Bayahude sun kai 400,000. Idan ka je Ingila to za ka samu Yahudawa sun kai 300,000. A ƙasar Rasha can ma Allah ya watsa su, akwai 200,000 can. Ƙasar Argentina akwai Yahudawa sun kai 200,000. Sai Almaniya, ƙasar Germany, inda ake da Yahudawa kamar 120,000. Sai ƙasar Australia, Australia ke zago? Da turancin yake? To can ma akwai su sun kai 120,000. To sai ƙasar Brazil, Yahudawa sun kai 100,000. Sai nan South Africa sun kai 70,000. Sai abin na Ukraine, to a nan sun kai 63,000. Ana ganewa ko? Akwai wata ƙasa da suke ce ma Majir, sun kai 74,000. An fahimci wannan ko? Yawwa, to wannan kenan. In ka tattara su dai ba su wuce mutum miliyan 20 ba a duniya gaba ɗaya, kila ba su kai haka nan. Sun kai 20 kuwa? Sun kai 10? Sun wuce 10 ko? Mu ba su miliyan 20 kai, ai musu kyauta, sun kai 20. Miliyan 20. Wato ba su kai yawan jihar Kano ba. Jihar Kano idan za a yi kirge na keke da keke an fi mutum miliyan nawa? Miliyan 20 an wuce. Inda za a yi kirgen keke da keke, kowane ƙauye mutum yake a bishi a kirgo shi. Jihar Kano ba a yi kirge na keke da keke, abu kowa lungun da yake da saƙo a saka kuɗi a yi census na gaskiya. Jihar Kano ta wuce mutum miliyan 20. Akwai ɗan mutum a Kano. To kaji, to wannan kenan. Yahudawa kamar yadda bayani ya gabata a jiya suna da manufofi daban-daban. Daga cikin manufarsu akwai manufar a fasa kowa ya rasa. Hausan na ai an gane zubo? A fasa. Idan su sun wa Allah tawaye sun bijire, wuta za su shiga, to ba za su yadda su shiga wutar su kaɗai ba. Suna so mu taya su zama. Su don haka duk abin kirki da za mu yi, idan Allah ya hana mu yin wani abu, sai sun tabbatar muna yi. Sukan biyo hanyar da za su tabbatar mun kishiyanci umarnin Allah. Allah ta'ala ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yahudawa ba za su gushe ba suna faɗa da ku, suna yaƙar ku, sai sun raba ku da addini in dai sun samu dama. Suna yaƙar ku bi shattal wasa'il, hanya daban-daban, hanya me daban-daban. Masallaci za ka zo malam sai ka ga abin da annabi ya hana shi ake yi. Na farko dai annabi ya hana ƙawata masallaci ko? Sai wani ya zo ya ce muku ya za a ce a yi coci mai ɗan karen kyau amma masallaci bai da kyau. Wai coci ne abin kiyasi wurin ginin masallaci. Kai ka ce ba mu da ilimin da zai na abin da shafi ginin masallaci. Alama ce daga cikin alamun tashin alkiyama, ƙawata masallaci. Ana ganewa ai? Wuce iyaka wajen kashe kuɗi. Kaga masallaci ya sai kafet mai ɗan karen tsada, liman yunwa kamar ta kashe shi, bawan Allah. A tara kuɗi a asusun masallaci, madadin a ɗau nauyin liman, sai ɗan kwamiti ya kawo shawara a sake fenti. Ba abin da fenti ya yi, a fenta masallaci ba a fenta liman ba. Ka ga liman yana yin ɗan wuya, masallaci fes kyakkyawa. Ina ashe masallacin kyan ɗan maciji gare ya kasa ɗaukar nauyin limaminsa. Bai yi kyan da ake so ba. Ai kyan masallaci ya ɗauke nauyin liman, ya ɗauke nauyin na'ibi, ya ɗauke nauyin ladan. Masallaci ya kai masallaci, za a yi aiki kenan. Amma liman da yunwa, ai sai a yi ƙabuli. Idan aka yi subhanallahi a tafka ba'adi. Liman a ruɗe yake. Allah gyara zukatanmu. Daga cikin abin da suke mana, ba Yahuda na iya sa limami tallata ba, ba matsala. Ba dai an hana ku shan taba ba, sigari. Sai ka ga liman ya zo kasuwa da ledar taba yana yau da ita, yana advertisement, yana tallan taba Rothmans Ko Benson, bai sani ba. To kaji, ba dai an hana ku shiga da hotuna gidanku ba? Sai mutum ɗan shi ya zo sauka, sai ya mai sauka, sai ya yi kalanda, "Congratulations on your Quranic graduation ceremony." Tun da ana so a gani ya dole a liƙa ko hoton dai da aka hana ga yana yau. Ba Yahude bai ƙyale mu ba sai da ya raba mu da Ayatul Kursiyu daga zuciyarmu. Ayatul Kursiyu, sai mu zo mu rubuta Ayatul Kursiyu, muna wasa da Qur'ani, mu rubuta ta a wani fale-fale mu rataye a mota, sai ga Ayatul Kursiyu iska na yau da ita haka, kuma a motar liman. Ana ganewa? Tun da arne ya yi wani abu ya sa cross a motar shi, shi ma sai ya tafka carbi. Kai ka ce carbi alama ce ta musulunci, bai da alaka da musulunci ba carbi. Amma sai irate carbi, irate Ayatul Kursiyu, iska ya ta filfila Ayatul Kursi, fil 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 fil, wai kariya ce. Annabi cewa ya karata ya ko ka karanta. Kuna gane jama'a? Duk abin da aka samu ƙarami da babba, in kai tabi, kai tabi, kai tabi, sai sun tabbatar mun saba. Manufa ce, ba rana ɗaya ba ne. Baya da za ka sai a shana sai ka ga hoton kwado a jiki, ka siyo sabulun wanka hoton mace. Kai malam, hatta a waya idan za a ce kuɗinka ya ƙare, ce ɗaya kwastoma kaza kaza kaza. Eh, sai ka ji muryar wa? Mace. Mace, duk abin da za a yi mace. To akwai dalili, ba haka nan ba ne. Insha Allah karatu zai kai mu a wannan gaba. Ko ta ina suna yakan mu, amma inda suke farawa, suna fara yakan mu ne da sha'i'at, yaɗa abubuwa, ɓata mu, fenta mu, 'yan ta'adda, 'yan zafi, 'yan kaza, 'yan kaza. Daga ƙarshe sai ta kai wata rana suna jefa mana bom. Bada'an bi sha'i'a wancan ha'an bil qumbula, haka suke mana. Allah ta'ala ya tsare mu. To idan muka tafi a gurguje, wasu abubuwan mun riga mun ji a jiya, ba zan so in maimaita su ba, amma akwai gaɓoɓi da zan cira daga ciki. Tunda mun yi magana jiya kan manufar Yahudawa na kama duniya ko mulkan mutane, shine as-saitaratu alal alam bizza'amati wan nufuz, bizza'amati aw nufuz, kama duniya ta hanyar jagoranci, ko dai ya zama suke shugabantar ƙasa directly ko kuma suna indirect ruling. Ba shine manufarsu ba? To ta wace hanya za ku biyo? Suka ce wasa nakhtaru min bainil ammati ru'asa'a idariyina mimman lahum mayulil abidi. Za mu zaɓi shugabanni cikin waɗanda ba Yahudawa ba, za mu zaɓa masu shugabanni idariyina wanda za su zama kamar manaja a kamfaninka. Wato Najeriya kamfani ne na Ingila, sai i zama shugaban ƙasa ne manaja. Sai sarauniya ta kira, yaya kai, nawa aka ce a wancan watan da wancan satin, menene yanzu a ƙasa kaza ne? Sai ka ga ƙasa ga arziki, kuna gani a talabishin, Najeriya ta fitar da mai ganga kaza, ta samu kaza a kasuwar duniya, ta yi kaza, amma yunwa kamar ta kashe ku. Ku yi ta zagi har sai kun gaji da zagi. Manaja ne ai, shugaban ƙasar manaja ne na can wurin. Ta ina ake aika kuɗin? Haba malam, ai menene, babban tanki ne ke ba ƙaramin tanki. Ai an gane haka abun yake, tsotsa in tsotsa ne, ana tsotsewa ne. Suka ce za mu zaɓi shugabanni a ƙasashe, ru'asa a idariyin, shugabanni ne amma masu tafiyarwa kawai. Wani iri? Min mallahum mayulil abidi, wayanda suke da biyayya irin biyayya ta bayi. An gane ai, karkata irin ta kasan bawa, in aka ce juya sai ya juya, in aka ce zauna, haka bawa yake, saboda ba ya da zaɓi sai ya zauna. Min mallahum mayulil abidi. Yanzu shugabanninmu na Afirka, biyayya su ga Turawa ba biyayya ba ce irin ta bayi? Ana ganewa? Abin da suke so shi za su yi. Ai kaga da aka tashi karya kuɗin Najeriya, sai a ce a matsa ƙasa, a matsa ƙasa, mu shiga wahala. Sai a ce to ba za a sake maka al'amura ba sai kun karya naira. Sai a shawara a shiga close door meeting, a meeting, a meeting, sai a karya naira. Sai a ce yau an karya naira, dala ta yi sama, naira ta yi ƙasa. Haka.
Haka dai a sake zuwa ce a ƙara karya naira har ta kai inda ba taɓa kaiwa ba. Ana ganewa? Ba abin da ya iya, za ku ta ɗirka mai zagi. Manaja ne, ba abin da zai iya yi. Sun faɗi wannan. Shi yasa suka faɗa cikin littafinsu, suka ce ta'kuluna sarwatal umami wa ala majidihim tata'amarun. Ku ke cin dukiya al'ummomi da ƙarfin abin da kuka ci nasu ne kuma kuke kulla musu sharri. Da kuɗinku za su karɓa kuma su kashe ku. Ana gane magana? Dukiyar ƙasar ku za su karɓa kuma su halaka ku. Wannan daga cikin abubuwan da ainihin suka yi mana. To idan muka je a gurguje, mun yi magana akan manufofinsu ko na raba addini da me da ƙasa, ya zama ƙasa ba ruwanta da addini. Kamar yanzu ai gwamnatin da muke irinta ba ruwanta da me addini. Za ka ji mutum idan ya sha ruwa na rashin mutunci ya kwankwada sosai, aka samu cikakken mara mutunci wanda ba ɗan arziki ba, sai ice ba ruwan malamai da siyasa. Kun taɓa jin wannan magana? Ina ruwan malamai da siyasa? Duk wanda ka je yana faɗin wannan ba ɗan arziki ba ne. To kaji, wai ina ruwan malamai da siyasa? To idan malami bai magana akan siyasa ba, wa zai magana kan siyasa? Jahili, wawan gari, koko tambaɗaɗɗe, ɗan daudu ko karuwa? Wai ba ruwan malamai da siyasa. Jiya na muku wannan bayani, manufa shine a nesa tasu. Idan aka cire malamai, aka cire dattawa, aka cire sarakuna, ƙarshe waɗanda za su rage ba wasu masu mutunci ne ba. Ai an gama cire masu mutuncin. To dama haka ake so dan a yi aikin rashin mutunci a tsula tsiya. To kaji wayo ne a kori kare a mene ne kare ko? Yau a kota Hausa da ake wayan a kori kare a gindin me? Dinya. Dinya ko dinya? Dinya, yawa. Hausa ce kun san sai haƙuri. Wato a dai raba malamai da siyasa. Ana ganewa ai. To siyasa malamai suna cikinta. Sai dai na sha bayani, abinda ba za mu yarda da shi ba, babban malami ya tsaya takara. Akwai matsayin da za ka kai a malinta, ba dai takara ba, sai dai almajirinka ko wani ɗaya daga cikin wanda ka isa da su. Ana gane wannan? Amma bai yiwa babban sheik, ana gane wannan, ya tsaya takara, bai yiwa. Kuma yanzu akwai malaman da in ne muku misali da sunansu yanzu, in na ce muku su fito takara, za ku ce a'a. Da kanku za ku ce a'a. Eh, dan bai dace su tsaya ba. Eh, domin ita siyasa tunda jiya duk mun karanta da ku, abu ne da ake ganin ba mai sai yan iska. Yadda suka faɗa ba ni nake faɗi ba, ko ba haka ba? Idan haka ne to sai malam ya shigo. Wallahi malam sai an ɗauko mara mutunci sai a sa shi ya zo ya ta zagin malami. Wani lokaci ba ma shiga siyasar malamai suka yi ba, ba shiga suka yi ba, amma za a samu wanda ba ya da mutunci kuma bai neman albarka ya zo ta zagin malamai. Kila kun san wani ko Ali Baba ne ko wane ne wani a Kano, ka ji malami irin Daurawa, amma Ali Baba zo yana maganganu wai Daurawa ƙarya yake. Yanzu in ba al'ummar da bata san kiman malamai ba, wannan Ali Baba ko kallon sa a ƙara yi, ai ɗa ne mara mutunci da aka yi asarar haihuwarsa. Malamin duniya irin Daurawa, malamin duniya fa nake cewa yanzu haka malam Daurawa suna Kwatano, in dai ba yau suka dawo ba, suna ƙasar Benin, kuma ba abin da ya kai su sai da'awa ta addinin musulunci. Babu inda ba a sauraron malam Daurawa a duniya, kuma ana ganin darajar malam Aminu Daurawa. Amma wannan Ali Baba sai izo isai awa ɗaya a gidan TV yana zagi da cin mutuncin malam Daurawa. Kuma kai ka san babu wanda ya bashi wannan dama sai gwamnan Kano. Ni fa gaskiya nake faɗi, ko ba taimaka daɗi ba. Idan ba gwamnan Kano ya yadda ba, ai ba zai yi haka ba. A jihar ka kana da malami irin Daurawa, to kai ɗaukaka ce gare ka. Amma ka ba da dama a je gidan rediyo da gidan talabishin a zage shi, a ci masa mutunci saboda siyasa, kai wannan ya gwada ba 'ya'yan arziki ba ne ku, ko shakka babu ba 'ya'yan arziki ba ne ku. Kuma mu duk wanda ya ci mutuncin malami, to su manya ne, mu ƙanana ne, mu ne daidai da shi. To kaji, saboda ba za mu yarda da irin wannan ba. Idan mutum ɗan tasha ne sai a mai tashanci, tunda yaran da yake ji kenan. Wannan wulaƙanci ne.
Shi yasa muke cewa malamai su yi me? Su riƙa janye bakinsu, su riƙa me? Janye bakinsu, saboda in an taɓa su ran mu ɓaci yake. Allah ya gyara zukatanmu. Duk wannan sharrin Yahudu ne, da ba mu samu kanmu a haka ba. Suna da manufa na raba addini da rayuwa ta hanyar raba mutane da Alƙur'ani, a janye Ƙur'ani, a kawo Facebook, a kawo TikTok, a kawo WhatsApp, a kawo kaza. Kaga matasa sun koma hadda Facebook, sun raba da hadda Ƙur'ani. Eh, so nawa ka buɗe Facebook a rana? So 20. So nawa ka buɗe Ƙur'ani a rana? Ko so ɗaya. Facebook, Twitter. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi da kuma ainihin manufofi da suke da shi. Daga cikin abin da suka faɗi, an samu wani ɗaya daga cikin manyansu wanda yake cewa ku yanka musulunci da wukar musulunci, ku yanka musulunci da wukar musulunci. Ya za a yi haka? Mutum ya taso a garin musulunci, mutane su girma a ƙasar musulunci, gari irin Katsina, gari irin Kano, irin Sokoto, ba garuruwa na musulunci ba ne? Ya takallamuna lugatana, yaran mu ɗaya da su, wa yashrabuna ma'ana, suna shan irin ruwan da muke sha, wa yastanshiquna hawa'ana, suna shakar irin iska da muke shaka, wa yuharibuna da'awata wal ulama wa du'at, suna yaƙar da'awa da malamai da me? Da ainihin addini. Suna yaƙar da'awa, suna yaƙar malamai, suna yaƙar masu da'awa. Kun san akwai da'awa, akwai masu da'awa, kuma akwai malamai. Ana ganewa? Mafiya yawan 'yan siyasa, mafiya yawan 'yan siyasa suna yaƙar da'awa, suna yaƙar 'yan da'awa. Malamai kenan ko? Su yaƙi da'awa, su yaƙi 'yan da'awa. Ta wace hanya suke yin haka? Idan malami yana da mutunci, sai a samu ɗan siyasa ya kawo mai ziyara gidansa. Idan ya kawo mai ziyara sai ya ce to malam ai mana hoto na tarihi. Ashe ba hoton tarihi ba ne, hoton sharri ne. Sai a yi hoto ga malam na gaisawa da shi ana jinjinawa. Mu kuma tunda an koya mana rashin mutunci da rashin mutunta mutane a Facebook, sai a ce kai gwamna ya kai ziyara gidan malam, malam ya ja kaya. Wai malam ya ja kaya. Kana nan malam ya ja kaya? Kana wurin? Eh? To dai ka sani inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu. Za ka yi bayani gaban Allah, ka shirya abin da za ka faɗa. Malam ya ja kaya ko? Kai kuma za ka ja kayan zunubi. Jama'a muna ganewa? Idan ɗan siyasa yana so ya yaƙi malami, to yana biyo hanyoyi da yawa na zuba masa da mutunci. Jama'a muna gane wannan? Wannan arne yake faɗin wannan magana. Eh, arne yake cewa mu yi amfani da ƙur'ani wa huwa amda silahin fil islam, shi ne makami mafi kaifi a musulunci, ƙur'ani. Mu yi amfani da shi diddal Islami nafsihi, mu yi amfani da ƙur'ani mu ɓata musulunci. Ta yaya? Ya ce nastakhdimul qur'ana fi darbil qur'an, mu yi amfani da ƙur'ani mu bugi ƙur'ani, wal islamu fi darbil islam, mu yi amfani da musulunci mu bugi musulunci. To yanzu gafarta malam ya za a yi? Ya ce ai mai sauƙi ne, ai ku yanka musulunci da wukar musulunci, izbahul islam bi sikinil islam, ku yanka musulunci da mai wukan musulunci. Hanyar ko da za ku biyo, ku tabbata wasu yara sun taso a garin musulunci gayu, ko ka ce a yau ka ce 'yan boko, eh, 'yan boko. Wallahi in banda musulunci gaskiya ne, idan banda Allah ya sa musulunci gaskiya ne, da 'yan boko sun yi jana'izan musulunci. Tuni da 'yan boko sun yi wa musulunci jana'iza, an daina jin labarinsa. Amma duk da ba su yi wa musulunci jana'iza ba, ba su yi wa alƙur'ani jana'iza ba, to lallai sun ainihin rage mashi ƙarfi. Ta wace hanya? Na farko, gari na wayewa sanda ƙwaƙwalwar yara ke karɓar saƙo, Makarantar boko ake zuwa ko makarantar Alƙur'ani? Ba ku ce komi ba. Ko nan 'ya'yanku ƙur'ani suke fara zuwa? Makarantar boko ake zuwa. Waɗanda suka sa wannan tsarin 'yan uwanmu ne musulmai. A dai nan Najeriya ba wasu ba ne, 'yan uwanmu ne musulmi. Kuma yau ana iya canja wannan tsarin inda an so, don mu muka fi yawa a majalisa. A je a yo karatun sanin Allah da safe zuwa azahar, bayan azahar a yi karatun sana'a. Laifi ne a yi haka? Amma don a nuna ƙur'ani baya yake. Kuna ganewa? Mafi yawan makarantun addinin musulunci a firamare ake tsayawa, kaɗan ne ke kai sakandare, jami'a ko sai wane da wane. Amma boko ba ana tafiya. Idan kana da 'ya'ya biyu, ɗaya ya karanci boko, ɗaya ya karanci addini, to abin da zai faru da wanda ya karanci addinin zai zauna cikin ƙasƙanci don baya da inda zai yi aiki. Da gangan aka yi wannan, baya da inda zai yi mai aiki, sai ya ga kansa cikin talauci da rashi, ɗan uwansa cikin wadata. Ya za a yaga daraja abin da ya karanta? Jama'a muna gane wannan? Idan ka zo masallaci, sai mutumin da yawa gwamnati aiki shekara 30 zuwa da biyar, gwamnati ta gaji da shi, ta jefar da shi, wasu na abin ritaya. Gwamnati ta gaji da shi, ta samu sabon jini, ta wurgar da shi, ta mai ritaya, ita ma kanta ta san bai iyawa, ta aje shi gefe. Sai idawo ya ce shine ciyaman na masallaci. Ciyaman na me? Na masallaci. Kuma bai san addini ba, bai san musulunci ba. Sai ka ji faɗa tsakanin ciyaman da liman ba dare ba rana. Jama'a, wannan abun haka yake faruwa ko ba haka yake faruwa ba? Yana ma iya cire liman. Kwanan nan a Abuja aka cire liman ba? Eh? Koko su dawo makarantar Islamiyya su zama suke ɗaukan malamai. A wayi gari wai tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon ma'aikacin gwamnati, tiƙeƙen jahili wanda bai karanta addini ba, wai shi zai wa malamin ƙur'ani interview. Sai ce karanta, shi ko ustazu ya sharo ƙira'a, sai ɗan boko yana zaune a kujera naka. Yana zaune yanzu wai shi ne shugaban addini. To jiya mun karanta da ku, idan makaho ya jagoranci makaho, ina aka yi? Rami aka yi. To shi kuma makaho ne a nan. Ko a boko ɗin rena musu kai, yan boko rena maka su kai. Ko a boko ɗin ka je, idan aka ce maka wannan lawyer ne, abin da ya shafi lauyanci yake a wajen aiki. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka ce wannan injiniya ne, sai ya ce a je wajen injiniyawa ne, saboda ya shafi injiniyarin. Idan aka ce wannan abu kai, ko a injiniyarin ɗin akwai chemical, akwai mechanical, akwai kaza, akwai kaza. Ba haka abin yake ba? Ko a law ɗin akwai criminal, akwai kaza kaza kaza. Duk ba haka abin yake ba? Amma idan aka zo masallaci, to duk wani bola da wani datti ya iya zama ciya makaranta. Shi yasa makarantar da a ce ɗan boko ne ciyaman ɗinta, to za a iya koyar da karatu amma ba addini ba. Yana da wahala a koyar da addini, sai dai yara su iya karanta Ƙur'ani su yi ta cara kamar kanari, amma ba su bari a yi tarbiyya. Ba karatu ba tarbiyya. Wannan hanyar Yahudawa suka ƙirƙire ta da gangan. Addinin ma ba su bari a hannunmu ba, sai da suka karɓe suka ba 'ya'yan da suka yi wa tarbiyya. Shi sa lokacin da Yahudawa suka zo nan Najeriya, sai suka same mu muna da cikakken tsari. Na farko, muna da jagoranci na koli, sarkin musulmi kenan, jikokin Shehu Dan Fodiyo. A ƙarƙashinsa akwai gwamna a kowace jiha, gwamna mai riƙe da yankin Gombe, mai riƙe da yankin Adamawa, gwamna mai riƙe da yankin Abuja, gwamna mai riƙe da yanki kaza, yanki kaza. Sannan muna da hakimai, muna da dagatai, muna da alƙalai, muna da kotu, muna da kasuwa, muna da kwata, muna da majema, muna da masaƙa, muna da, muna da, muna da, ga mu da wanzamai, Idan aikin wanzanci ne, ga mu da likitoci idan aikin likitanci, sun same mu da cikakken system, amma ba mu da ilimin boko irin nasu. Idan da ta Allah ta kawo su, wannan hasken da ba mu da shi su ɗosana mana su yi gaba. Sai suka ce totally a barkata system ɗin, a broken system ɗin, a dagargaza shi, sannan a kafa nasu sabo. Set na farko da suka ɗauka aka kai su Ingila a yi musu tarbiyya su dawo su yaƙi wannan makaranta da tsari ta Shehu Ɗan Fodiyo, su ne set ɗin su Sardauna da ire-irensu. Aka ɗauke su aka raba su da nan gaba ɗaya, suka je can suka sha kallon tsaraici. Da arniya ta fito ba wando. Abin tun yana damun su a zuciya zai zo bai damun su, domin in kana zama kamar mu yanzu da muke Abuja, ai kaga mun saba kallon tsaraici. Magana ta gaskiya, mu kallon tsaraici a gurinmu ba kama damu ba. Har ma ka wuce makwabciyarka da ɗan guntun wando ka ce good morning, mun saba. Amma nan garin tun da na zo ban ga tana yawo da guntun wando ba, saboda nan gari ne na musulmai zalla. Can kuwa gamin gambiza, in ka ji ana kwaɗo to mu muke da kwaɗo. Eh, ana ganewa ta ba. Da aka ɗauki su Sardauna, Allah ya taimake mu, kafin a ɗauki su Sardauna suna makarantar allo, makarantar da ake koyar da Ƙur'ani da tarbiyya. Da aka kai su can aka yi daka, aka yi daka, aka sassaƙe abin da za a sassaƙe, ya sassaƙu, amma imanin yana nan. Da Sardauna ya dawo Najeriya ya zama abin da ya zama, sai ya haɗa kai da Sheikh Abubakar Gumi, a je ofis a dawo a je da'awa. Suka ce a'a, ba haka muka yi da kai ba. Tafawa Balewa ya zama baya sata kuɗi, baya da wata manufa sai ta gina jama'arsa. Da suka ga cewa wannan set ɗin sun yi asarar kuɗinsu, ba su lalace ba, ba su iskance yadda suke so ba, sai suka ce to yanzu mu kashe wannan set ɗin mu kawo sabon set. Amma ba mu za mu kashe su da hannunmu ba, za mu aika 'ya'yansu su kashe su. Wanda ya kashe Sardauna ba Sardauna ya tarbiyya shi a gidansa ba? Eh, ko ba haka ba? Wanda Sardauna ya ba abinci ya ci, ya sa shi a makaranta, shi ya dawo ya kashe Sardauna. Arne babu amana. Kar ka kuskura kai kiwon arne, kai kiwon banza. Da kiwon arne gara kiwon kare. Kare akwai amana, in aka zo kashe ka ko haushi zai yi. Kare ba, kare akwai amana, in aka zo kashe ka ko haushi zai yi. Amma in ka kiwata arne ka kiwata banza. Wannan arnan ya dawo ya kashe Sardauna. Yanzu an tafi da set ɗin su Sardauna ko, sai aka zo da set na gaba. Malam, tun daga nan aka ci gaba da samun matsala har inda yau take. Har yau ba a daina samun matsala ba. Ka kalle mu ka gani. Eh, yanzu nan duk gaba ɗaya 'yan jira ne mu sha roman demokaradiyya, mu sha jan miya. Eh malam, wallahi ka je ka bauta wa Allah, ranar tashin alkiyama ka samu aljanna. In ba haka ba za ka yi biyu babu. Nan da duniya ta kubce, kai kanka ka san ta me ta kubce. To da ka bari lahira ta kubce ma, a waye gari bawan bawan, eh, ba duniya ba me, sai a waye gari mutum ya yi asara fi duniya wa lakiri. Duniya ya asara, lahira ya me ya asara. Amma in dai waɗannan 'ya'ya ne tarbiyyar Turawa, ka ji abin da suka faɗi. In dai tarbiyya, in dai mutum bature ne, mento kuke cewa ko, shi ne abin koyinsa, kai ba kai sai daga ma kafa ba, kuma ba zai sauƙaƙa maka ba. Allah ya gyara zukatanmu. Magana ba daɗi, amma dai dole a faɗi ta. To mu je daga ciki abin da suke so su yi mana, su cire ƙur'ani a cikin zukatanmu. Wannan gaba zan tsallake ta saboda in kai ga wasu gaɓoɓi muhimmai. Mun yi magana a jiya akan irin wace irin gwamnati za ka kafa ko har ka iya cimma gyara mutanen da rashawa ta riga ta lalata mai zukatansu. To tabbas kamar yadda suka ce an ba mu freedom, an yi kaza, an yi kaza, ko cewa suka yi innal huquqa sha'abiyya sukhriyatun min al-faqir. Wato a ba mutane freedom ana wa talaka izgili ne kawai. Yanzu duk wanda ya ce kana da freedom, wallahi izgili yake maka, shi ya san ƙarya yake maka.
Ya san ƙarya yake maka, baka da wani freedom. Wani freedom gare mu? Eh? Ina yake? Babu shi. Malam, mutanen nan suna dukan mu malam. Sai dai Allah ta'ala ya tsare mu da kuma gyara zukatanmu. Daga cikin abin da suke da manufa a kayansa, yan uwa, akwai raba kan mutane ko al'ummomi ko? Ɗaya daga cikin manyan sana'ar na duniya wanda suke kiransa Tony. Shi Tony a matsayin shi na bakin arne, wani malamin tarihi ne ɗan Ingila. Ko shi Tony, ana ganewa? Malamin history ne a Ingila yake. Ingila ba? Ingila maman Najeriya. Wai mu ne ƙasashe renon Ingila. Wannan reno mugun reno kenan. Ai da kaji an ce renon kaza, subhanallah, ta ɓaci. Duk wanda renon shi aka yi da dai wannan tsarin, Allah ya sauwaƙe. To bari mu ji abin da Tony ɗan arniya abin da yake hudi. Yake cewa innal wahdatal islamiyya na'imatun. Haɗin kan musulmi haɗari ne gare mu. To yanzu haɗin kan musulmi ya yi bacci, kansu ya me ya rabu. Mun yi aiki mun raba kan musulmi, haɗin kan musulmi yanzu ya riga ya yi bacci. To ga shawara zan baku. Kuna jin shawara? Yake cewa lakin yajibu an nada'a fi hisabina, dole mu yarda cewa annan na'ima kada yastaqizu, mai bacci fa ya iya tashi. Dan mutum yana bacci ka zo ka tsaya kan shi kana ɗirka ma ashar, can sai ga ya buɗe ido. Wane? Ana gane? Mai bacci na iya mai farkawa, zai iya farkawa. Bi ma'ana musulmi kansu ya rabu, sun yi bacci a haka, radda suka farka mun shiga uku. Kun gane magana wannan ɗan arne? To kaji sunan littafin da ya rubuta, al-Islam wal Garb wal Mustaqbal. An gane? Islam, Future and Western, wane da suke cewa yammacin duniya da suke kira, ku ne yan boko, yawwa, haka suke bari. Daga ciki suka ce za su yi amfani da jarida. Za su yi amfani da me? Jarida. Wannan ba zan yi magana mai tsawo a kai ba, gabata malam. Ka je ka karanta littafin da ake cewa Annufuzul Yahudi. Annufuzu al-Yahudi, wato irin tasiri da ƙarfi da Yahuda suke da shi. Babu wani abu da ke na sadarwa, in dai abu ne da ya shafi information, sadarwa, jarida ta wanda ake kallo a talabishin, jarida wanda ake ji a rediyo, jarida da ake karantawa a takarda, in dai jarida ce, a yau a duniya Yahudawa suke da kusan kaso 90 bisa 100. Tasu ce. Ko da za ka yi aikin jarida sai ka je ka nemo albarkarsu. Na ba ku gane ba. Ba muna da Sunna TV ba? Haka ne? Ba muna da Manara ba? Ba muna da sauran tashoshi ba, TV Afirka? Duka liƙe suke a jikin satellite na arnan duniya. Yau da sun ga dama bil za a daina ganin mu. Rana ɗaya su suka yi mana alfarma suka makala mu har ma ake ganin mu. Ana ganewa? Suke cewa jarida tana da mahimmanci. Ga matsayin jarida a wajen Yahudawa. Suka ce inna sahafata allati fi aidil hukumatil qa'ima hiya al-quwwatul azima allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhuri wa tu'linu shakawa shakin wa tuwallidu ad-dajara ahyanan bayna al-ghawgha wa inna fikrata al-hurriya qad wulida fi sahafa wa inna fikrata al-hurriya qad wulida fi sahafa.
غير أن الحكومات لم تعرف كيف تستعمل هذه القوة بالطريقة الصحيحة فسقطت في أيدينا، ومن خلال الصحافة أحرزنا نفوذا وبقينا نحن وراء الستار، وبفضل الصحافة كدسنا الذهب، ولو أن ذلك كلفنا الدم وكلفنا التضحية بكثير من جنسنا، ولكن كل تضحية من جانبنا تعادل آلافا من الأمميين غير اليهودية أمام الله. Da ma ana gane larabci sosai ba sai na fassara ba. Sako ya isa, kowa ya gane? Ikon Allah. Aiki biyu ake, shi yasa lokacin bai isan mu. Akwai larabci daga cikin sharrin Yahudawa, hada hana mu koyon larabci, da turanci ne ba yana fassara ba, amma larabci sai ka fassara, ko ba haka ba? Suka ce inna sahafatan lati fi yadil hukumatil qa'ima, suka ce jaridar can da kuka gani mallakin gwamnati, a lokacin gwamnati ke da jarida. Suka ce hiyal quwwatul azima. Kai kana da abin kallo ko? Ka riƙa faɗa min gaya ma shafi, sai ka nema da idonka. Ina shafi na 3. Suka ce jarida ƙarfi ne mai girma, allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Ta hanyar jarida muke tura mutane inda muke so. Duk sharrin da ake so a kirkira wa duniya, ina ake buga shi? Jarida. Yanzu fa wani ɗan boko da ka ce Allah ya ce a sura kaza, annabi ya ce a sura kaza, gara ka ce This Day ko Daily Trust an ce, sai ce ehe, ina jin ka. An gane ai? Dan gida ne da gidansu. Shi tarbiyyar yan This Day ne, tarbiyya ce ta yan Daily Trust da yan Punch, su suka mai tarbiyya. Da haka da ka ce Allah ya ce, sai ga kamar kana magana tsohuwan magana. E, kai tsohuwan magana kake, ka yi magana akan yau, current affairs. Eh, wata magana ce current affairs. Suka ce wannan jarida da kake gani, biha na hasulu ala taujihin nas, da jaridan muke samu mu karkata hankalin mutane inda muke so su karkata. Fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur. Jarida ce ke yin bayanin damuwar mutane da bukatun mutane. Da an buga a jarida, gari kaza ba su da gada, gari kaza ba su da kaza, gari kaza kaza ya faru, ko jarida ke buga. Al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur wa tu'linu shakawa shakin. Duk garin da ke da complain, jarida yake zuwa ya buga, ko duniya ko ƙasa ta san yana da koke. Sai suka ce watu wallidu dajara a hayanan bainal gauga. Jarida kan haifar da hayaniya tsakanin wawaye. Idan aka samu wawayen mutane, sai jarida ta zama musu hanyar fitina maimakon hanyar isar da saƙo. Wa inna fikratal hurriya, tunanin freedom, a bani yanci na ni ma in lalace, to a jarida aka same shi. Ɗan jarida ana gane ai. Yanzu kaga ya gama gaya ma mahimmancin jarida, haka ne? To nan ne zai ba da karatun. Da can duk ba karatun yake ba, yana faɗin mahimmancin mai jarida. Sai yake cewa ghaira annal hukumat, sai dai da yawa daga cikin gwamnatocin ƙasashe, lam ta'rif kaifa tasta'milu hadhihi alquwwati bi tariqati sahiha, ba su san yanda za su yi amfani da jarida ta hanyar da ta dace ba. Mu Yahudawa muka sani. Sai ya ce fasaqatat fi aidina, sai jarida ta faɗo hannunmu. Fasaqatat fi aidina, bi ma'ana muka karɓe jarida daga hannun wa? Gwamnati. Yanzu ko gidan rediyo ne na gwamnati za ga bai da wani tasiri, ba wasu shirye-shiryen kirki ake ba. Amma gidan rediyo da gidajen talabishin na wasu mutane, duk abin da ake nan ake yin shi. Fasaqatat fi aidina. Kuma suka ce wa min khilali sahafa ahrazna nufuzan, ta hanyar jarida mun samu cin nasara daban-daban, mun mai da mutane shigan tsaraici, mun mai da mutane kaza, mun mai da mutane, ba haka suka yi ba ta hanyar jarida. Majalla, wata majalla fa ana yin ta ne kawai wai ana tallar ɗinki, sai ka ga mace ta tsuke jikinta an ɗauke ta hoto ya tsukaka, ai wani ɗinki rabin nono waje, wasu sunan shi fashion design. Ana ganewa? Wasu sunan shi fashion design. Wani zai zo bakin hanya zai sai jarida ta wannan a saya, sai ga wata mace ƙuri tana kallon shi, Gashi waje. Duk abin da za a yi a raba ka da Allah, a raba ka da Allah sai an yi. Jama'a muna gane wannan? Kuma wannan jarida tana kasuwa, ga tsada ga asara, kuma suna saya. Mala, akwai mutumin da a wata yana siyan jarida ta 10,000, wani sai jarida 50,000 a wata, amma bai ba masallaci ko kobo ba, bai taimaki liman ba, bai taimaki malamin da ke koyawa 'ya'yansa Qur'ani ba, amma ya sai jarida 50,000 a wata. Eh, ya ji wa aka nada a mukami, wa aka sauƙi. Ya zauna a gida yana kada kafa, yana kada kafa, yana kallo wa aka nada, wa aka sauke, wa ya zagi, wa aka zaga, me ya faru, ya aka yi. Sun raba shi da Ƙur'ani, sun ba shi jarida. Suka ce amma ta hanyar jarida mun rasa 'ya'yanmu na Yahudawa wajen ayyukan jarida. An fahimta yi? Yanzu da an zo kashe mai wa'azi, dole a haɗa ɗan jarida mai ɗauka. Ba haka ke faruwa ba? To ɗan jarida yadda shi ma na cikin haɗari. In za ka yi aikin jarida ka sani aiki ne na haɗari. To dai haka suke faɗi. In ka karanta wancan littafi Annufuzul Yahudi, za ka ga ƙarin bayani. Har ba wani wuri suka ce idza kana zahabu huwa quwwatuna al-ula li saytarati ala al-alam. Suka ce idan muna amfani da kuɗi mu kama duniya, kun gane magana? Idan muna amfani da kuɗi mu kama duniya, da zinari mu ba mutane don mu kama hankalinsu ko, to abu na biyu da zai taimake mu kama duniya shine jarida. Shine me? Jarida. Yanzu wannan midiya, da yawan ku kun fara sani na ne ta hanyar midiya kafin ku sanni a ido. Yau Allah ya haɗa mu. Haka ne ko? To haka midiya take. Gwargwadon yadda ake yada alheri ta midiya har ya kawo gare ku, saboda ku kuna da bukatan alheri ne kuma kuna neman shi, sai kuka tafi wurin shi. To waɗanda kuma ba alherin suke yadawa ba, su ma an san su a midiya a wajen yada mai ayyuka na sharri. Jama'a, kun fahimci magana da kyau? Wannan midiya a Facebook za ka iya tura bidiyo ɗan ƙarami, sai a ce ma mutum 5,000 sun kalla. Masallacin nan mun kai 5,000. A cikin wannan karatun muna iya tura shi midiya, mutum 100,000 da kaza su kalla. Ba san ko kun ni ba. Ashe kenan midiya ba abun wasa ba ne. Kuna gane magana? Midiya ba abun wasa ba ne. Sai suka ce to mai amfani da ainihin midiya wajen ainihin ƙarfinmu na biyu. Da haka suka ce sanamtati sahawata sahafa wa nakbahu jamahaha. Za mu hau gadon bayan jarida, mu damƙi wuyan jarida, ya zama jarida yana hannunmu. Yau dai jarida na hannun Yahudawa. To kaji, idan aka samu Bahaushe kuma ɗan uwana ne ba ƙauye, kuna ganewa? Ya ji ana maganan BBC Hausa, sai ya ɗauka gidan jarida su ne. Yanzu wani da ka ce mishi Alƙur'ani Allah ya ce, gara ka ce a BBC ka ji. Ya fi yadda da labarin BBC fiye da na ƙur'ani. Da za ka ce liman ya ce kaza, sai ce kai wannan magana rabu da ita kai kuwa. Amma ka ce a BBC da ji, sai ce yawwa, ka ji magana. An lalata kwakwalwarsa, ya fi yadda da labarin BBC fiye da labarin liman. Alhali BBC ɗin nan tasha ce ta Yahudu, VOA tasha ce ta Yahudu, DW tasha ce ta wa? Ta Yahudu. Daga cikin illar da suke mana a rana, suna karɓe mana lokuta mafiya tsada, lokacin azkaru. Sai ga musulmi daidai lokacin da ake zikirin safiya sai ya kamo BBC, ki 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 ki, minti 30. Wani ma tsoho ne ya kusa mutuwa, ko ya ji labarin bai ma amfanin komi, amma da yake me ya riga ya yi ima, awa ɗaya ta wuce. An jima kaɗan sai a ce mashi Jamus, sai ya kamo Jamus. An jima kaɗan Deutsche Welle. An jima kaɗan, haka zai ƙare awa 2 da safe, awa 2 da rana, awa 2 da yamma. To kuma dama ya yi baccin awa 8. Rayuwar duk ta tafi a me? A banza. Wallahi da gangan suka yi wannan. Shi yasa da suka zo Afirka, yare mafi ƙarfi na biyu, yare na biyu a Afirka gaba ɗaya shine Hausa. Yare mafi ƙarfi a Afirka shine Swahili. Sai suka ce BBC Hausa, VOA Hausa. Kai kana ganin taimakon mu akai? Ba Yahuda ya kashe kuɗin shi akan ka dan ka amfana. Mutumin da bai ci da uban shi ba shi zai ci da kai? Haba malam.
Ba Yahude fa idan ya tashi mutuwa saboda baƙin bala'in baƙin ciki, sai i wasiya in ya mutu kuɗinsa a riƙa saiwa kyanwa kifi tana ci kyanwarsa. Ina ubansa da zai gaje shi? Ya kai shi gidan tsofaffi ya shanya shi a rana. Kuna gane matsalar? Wanda yawa kyanwa wasiya, iwa kare wasiya, malam kai ka ce wai zai kashe kuɗin shi a kanka, bai da wata manufa, kawai haka ne kashe kuɗin shi dan ya taimake ka. Gaskiya ka fi kowa yaudara kanshi, kai ka fi kowa yaudara, ka yaudari kanka. Allah ya gyara zukatanmu. Daga cikin gaɓoɓi akwai abin da suka faɗi ranar 26 ga watan 9 1982. 1982, da yawa nan ba a haife ku ba 1982, amma na san malam shi an haife shi, shi ma almisri ba 82 baka zo ba, ba magana alaran mashi. 1982 suka yi wannan. Wani gidan talabishin na Italiya, ana ganewa, ya saki wani labari, ya saki wani program, Qumbulatun min ajalil Islam, wani bom da muka shirya wa musulunci. Ga wani bom da muka aje, kawai sai ranar da muka ga musulunci za mu jefa mai ya fashe. Bom ne majazi, ba haƙiƙi ba, ba wai bom ɗin ba ne gashi haka a jefa, a'a, baka fahimci maganar ba. Ga wani littafi, Kundin Sharri da muka shirya wa musulunci, kuma aka watsa shi a gidan talabishin na Italiya, Italiya can Roma ko inda Papa Roma yake, Papa Roma mugun arne. To kaji aka yi wannan muƙabala, ya tabbatar cewa annal Yahuda, Yahudawa, la yutiquna an yamtalika aduwahum mithla hadha silahi, ba yadda za a yi su bari maƙiyansu su mallaki makami mai linzami irin wannan makami, hatta walau kana hadha aduwa ghaira arabi, ko da maƙiyin ba balarabe ba ne, bare balarabe. Ƙasar Larabawa nawa ka sani tana da makami mai linzami? Akwai? Babu. Mai sunan shi ma da turanci? Nukiliya. Wai nukiliya. Suka ce babu ƙasar da za su bari ta mallaki nukiliya, ko da ƙasar ba Laraba ba ne, bare maƙiyansu Larabawa. Annabi ba balarabe ba ne? To gaba suke da Larabawa. Kun gane magana? Shi yasa yau ba ƙasar Larabawa ɗaya da suke da mai wannan. Suka ce ba za mu bari wani maƙiyin mu wai mallaka. Me yasa aka ce an yaƙi Iraki, tana da makamin mai nukiliya? Da suka gama yaƙarta, kun ga nukiliya? A'a, dama zato muka yi, sai muka zo mu duba. Garin dubawa ne muka rasa sojojinmu 10,000 'yan Amerika, muka rasa sojojin Iraki sama da 300,000, muka rasa, aka yi wa mata fyaɗe. Wa duk garin duba nukiliya ne wannan. Binciken nukiliya ne ya kai mu ga fyaɗe, binciken nukiliya shi ya kai mu ga kashe mutane. Kuna gane magana? Dama manufa a rage yawa, ba wai nukiliyar bace. A kau da wannan shugaban da ke da ruhi, Saddam Hussein. Ana gane wannan? Shi ake so a kauda, kuma an me? An kauda shi. Mu gatan da muka samu, maganar Allah cikin Suratul Ma'ida aya ta 64, ya ce kullama auqadu naran lil harbi, da sun shiryo bala'in sai Allah ya ruguje. Amma mu mutane ne gafalallu, muna da gafala. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasada, sai dai ba su gajiya, suna yaɗa banna ba dare ba rana. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Wai me yasa suka yi qumbulatun min ajalil Islami? Me yasa suka tanadi wannan bom, kundin sharri, dan su rusa musulunci? Allah ya gaya mana, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Afwah ta hanyar jarida ko ta hanyar midiya ko suna so su dishe hasken Allah. To sai kuma Allah ta'ala ce wallahu mutimmu nurihi. Allah ya yi alkawari sai ya cika haskensa walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki. To kaji to dai daga cikin abin da muka karanta da ku akwai at-tahakkumu fil alam fi shu'ubil alam, tafiyar da al'ummar duniya yadda muke so, wa ibadihim anil quwwati sana'iyya, mu tabbatar al'ummomin duniya mun raba su da duk wani ƙarfi na sana'a. A mai da ku Consumers madadin ku zama producers. Ana ganewa? Yanzu mu a duniya 'yan Najeriya menene mu? Consumers ne. Wannan waya kawo ta aka yi daga ina? China ko kaza kaza kaza, haka ne? Consumers. Wannan daga ina ya zo? Daga can, consumers. Takaddan nan daga ina ta zo? Daga can, domin injin da ke takaddan daga can ya fito, consumers. Wannan daga ina? Daga can, consumers. Wannan yadudukan daga ina? Daga can, consumers. Shimfiɗar masallaci daga ina? Daga can, consumers. Wannan fanka daga ina? Daga can, consumers. Kuna ganewa? Suka ce dole mu mai da duniya mu za mu yi su saya. Eh? Duk wanda ya samu kuɗi a Najeriya har ma tunƙaho yake, ni fa yanzu business ina ya ƙarfi, na fara zuwa China, ina zuwa Dubai. Kai hankali da ni, ne babban ɗan kasuwa, har Dubai nake zuwa, har China nake zuwa. Saboda ba a komai a nan, ko a shana ba a yi ta kirki, amma sai dai ta banza wadda za ka kyasta 10 ba ta kama ba. Eh? Mu a Najeriya ne za ka ga injiniya har injiniya, amma ko mota gwangwani bai taɓa yi ba. Injiniya ne mai gingime mai takarda, in ya je fara ba da lacca akwai surutu, amma bai iya kero komi ba. Sai tun da kake injiniyanci mai ka kero? Suka ce za mu yi haka. Ka aiko sun yi mana, Allah sun cuce mu. Eh, wani mutum wanda yake cewa ana kiransa Minister of Foreign Affairs, Minister na Foreign Affairs na Faransa a wancan lokaci 1952, 1952. To nan ma mu ma an wuce mu. Eh, sai dai ku ba, amma mu banda mu a nan an yi wannan bamu nan. 1952 magana ake ta kusan shekara nawa? A'a, 70, 70 daidai.
70 daidai haka.
Kai ko shekara 70 ai tafiya ce. To kaji, to wannan lokaci an samu wani minista, ministan harkokin waje na Faransa, ya yi wata magana ya mana gori. Bari mu gani gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya ko, amma ya mana gori. Yake cewa la yujadu al'ana daulatun islamiyyatun, sai da ya kira ƙarara, ba wata ƙasa ta musulunci a duniya tastati wa an ta'tamida ala nafsiha fil asliha, wanda za ta dogara da kanta ta iya yi wa kanta makami a faɗa da ita. Mun riga mun gama karya su. Ina jin ba ku fahimta ba. Ba wata sauran ƙasa, tun 1952 ya faɗi wannan magana, babu wata sauran ƙasar musulunci a duniya wadda take iya wa kanta makamin da za ta yaƙe mu. Mun riga mun gama mai karya su. Duka ya kai duka. Bal ja'alnahum yastawriduna al-aslihata min indina. Mun sanya su suna sayan makami a wurinmu. Duk abin da kaga tura sun saida ma na jirgin yaƙi da makami sun fa wuce zamaninsa. Ina jin baka gane baka je siyan mota wadda ake ce Folocom Takubbu, zaka ji ana ya sai mota sabuwa yar kwatano. A'a, tsohin motoci ne aka gama aiki da su. Yanzu wannan motar tawa 2000 kusan abin nan 7 2007 bai kai shekara 15 ba.
15 ba.
Da ba za su kawo ta bana ba, ai ba ka iya sayi. Sai sun gama da ita sun wurgar, an tara a bolar su can, sai a ɗebo a kawo mana su, sai mu saya. Sai mu ce zo na rena mutane a unguwa, waya sai ya kwatano. Kai kaji wai ya kwatano direct sunanta, wai direct Belgium. Sabuwa, wai ita ce direct Belgium. Ana so a ce mai direct daga bola, bola turawa. Ko ba shi ba ne? Yadda kaga sun mana a mota haka suke mana a makami. Ba wani makamin da suke saida mana sai wanda ya mai sun wuce shi. Sun gane cewa ba zai yi kisa yadda suke so ba, sun kawo sabo, sai a saida mana tsohon. Kai, muna shan duka. Kai, daga cikin ma abin da suka faɗa za su yi mana, suka ce at-ta'iratu Addababatu, as-sakaki, al-khanajir, al-musaddasat, pistol, wuka, dabbaba, motar yaƙi, tankan yaƙi, jiragen sama, duk wannan sai mun saida musu. Wannan yaƙin da ake yi na ta'addanci da aka ce an siyo Tucano, kun san ƙarya ake, mutane na jin tsoron faɗa ne, wai an siyo wani jirgi Super Tucano. Ni ina cikin wanda na ce ƙarya ake, Najeriya bata siyo Super Tucano ba. Eh, kun ba wani dalili gare ni ba babba fa, a'a, ƙarami ne dalilin. Idan an siyo Tucano a Najeriya don faɗa da 'yan ta'adda, a faɗa man ranar da Tucano ya yi mana. Ya mana rana? Ya mana amfani? Ya hana kashe mu? Ina Tucano? Ƙarya ne dama ake, ba Tucano. In kuma da gaske ne, a sa mana rana, mu 'yan ƙasa haƙƙinmu ne mu je mu ga kayan da aka siyo da kuɗinmu. Ni zan tafi musamman, zan je ganin Tucano, Super Tucano zan je gani in akwai shi. Idan ka tambaya Super Tucano da aka cire kuɗinsa, biliyoyin kuɗin Najeriya aka siyo Tucano, idan ka tambayi wannan a ina Tucano ke, sai ce yana Abuja. Mu fa Abujan muke. Kai, a Legas aka aje. To Legas ake ta'addanci, mu je Legas ɗin a gani. Wai yana bakin ruwa a jirgi. Kai, har yanzu baka daina ƙarya ba? Ba a siyo Tucano ba. Kuɗin da aka cire, amma ba a siyo jirgin ba. Sai kuma wani ya zo wai shine mai magana da yawun shugaban ƙasa ko mai magana da kaza, jama'an ƙasa ku yi haƙuri, jirgi mun riga mun saya, amma da yake tsakanin cinikinmu da Amerika an ce ba za a iya amfani da jirgin ba sai akan 'yan ta'adda. Su kuma wayannan ba 'yan ta'adda ba ne, 'yan bindiga ne. Eh, ka ji ba? Su waɗanda suka saida mana jirgin a ƙasarsu, idan mutum ya ɗau wuƙa ya daɓa ma wani, sai su rubuta shi a matsayin ɗan ta'adda, terrorist ne, ko ba haka ba? Yau kuma ga mutum da bindiga yana kashe mutane, amma ba ɗan ta'adda ba ne, ɗan bindiga ne shi. Ko bindiga tana da ɗa. Ba haka suke mana ba? Wai an siyo jirgi za a yi faɗa da su, ƙarya ake, ba a saya ba, kuma ba da gaske ake ba. An gane ai? Ka je ka nemi bindigar toka har ba ka laɓe ko da ita ka kare kanka, ka rabu da waɗannan makaryata, gungu ne na makaryata. Allah ya gyara zukatanmu. Suka ce duk wani abin da ake so, in dai makami ne, ba za mu bari ƙasa ta mallake shi ba ta musulunci. Sai dai falnuti hadha al'alam ma yasha'u min al-khubz wal intaj al-fanni. Ga dai abin da za mu baza wa mutane sai sun ƙoshi. Ko ina za a ga gidan biredi. Ka dubi ƙasashen Larabawa. Eh, ƙasashen Larabawa ba inda ya kai su cin biredi a duniya. Yaro ɗan shekara 10 ya ci biredi ya yi tuttuƙeƙe, ka gan shi ka rasa gane shi ne biredin koko a'a. Waye biredin? Ya yi tuttuƙeƙe. Larabawa da gangan Turawa suka sake wa Larabawa jin daɗi, da gangan suka yi wannan, saboda duk mutumin da aka sake wa jin daɗi sai ya ɗauka an zo duniya ne a ci a ƙoshi a yi tumbi a yi jima'i. Wani abin da ya ɗauka mun zo yi duniya kenan, a ci a ƙoshi a yi jima'i. To wannan ko siffa ce ta dabba. Ya akuluna ya tamatta'una wa ya tamatta'una wa ya akuluna kama ta'kulu al'ana'a. Ba siffa bace ta dabba? Ba ma sai ka kai su wutan ba, mu tsaya nan. Eh, ya haƙuri a larabba, ai da gangan da bari ban ƙarasa ba, dabba wutar yake so a je ba. Eh, ban so a je wutar, amma dai ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Suka ce wannan duniya mu sake musu biredi su ta cin biredi suna giba. An gane ai? Sai abu na biyu, intajul fanni, mu sake musu abin da ake cewa fan art, shine art ko art and culture, ba nan suke yi ba. Fan wato abin da ƙarƙashin ma'aikatar da ƙarƙashinta ake samun irin wasan kwaikwayo, eh, irin wasan kwaikwayo da al'adun gargajiya, ana ganewa ai?
Zane-zane.
Da sauransu. Me zai sa ba da wannan? Don a samu 'yan Bollywood, 'yan Kannywood, 'yan kazawood, 'yan kazawood.
An fahimta ai? Barnar da fina-finan Hausa suka yi a Najeriya ta fi barnar da 'yan yaƙin Turawan yaƙin mallaka suka yi mana, amma ba kowa zai gane ba. Su waɗancan sun yaƙi iyayenmu ne jini da jini, amma ba su raba su da imani ba. Wanda aka kashe mutu da imani, wanda ya rayu ya rayu da imani. Su ko na yanzu raba imani suke. Ba sai na ba misalin tashar Arewa 24 ba da aka kashe billions na dollars aka yi ta, kuma a Kano, ƙasar musulunci. Manufar Arewa 24 ba wai ta lalata mu ba ne mu da muke numfashi a yau, a'a, yaran da za su zo nan gaba, to ko da za su zo abin ya riga ya ƙarfi. Kai baka isa ma ka buɗe baki ka ce wa ɗanka waƙa, kiɗa da shigantaka duk wannan haramun ba ne, ba zai yiwu ba.
Kauce.
An riga an wuce wannan ma. To za a sake muku kiɗa. Shi yasa daga cikin wata gaba suka ce alqada'u alal muslimin, si mana kaca kaca. Ai ko sun mana me? Eh, yau ake sallah, ana sallah fa ta idi. Idan ka ga kan ɗan musulmi sai ka ce gobara aka yi. Eh, to kaji kan ɗan musulmi kamar an gobara. Wani wuri gashin ya miƙe tsaye, wani wuri ya kwanta. Ka san wata ɓanna sai gobara. Eh, wani wuri ja, wani wuri bulu, wani wuri fatsi-fatsi. Ka dai san wannan askin da wannan style ba gadon ubansa ba ne. Ƙetarawa ya a can ƙetare ya mai ya koyo. A ina ya koya? A fim, a fina-finai yaranmu suke koyan duk wani sharri na aski, wani sharri na wando, wani sharri na riga da soyayya ta ƙarya. Kuna ganewa jama'a? Da ganga aka yi mana wannan. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Ba sa raga mana banna. Eh, ba sa raga mana banna. To mu je, zan yi tsallake can shafi na 5 saboda magana ban ma san wanda zan faɗi ba saboda yawanta, kuma duk mu ta shafa. Daga cikin abin da suke so su yi mana akwai at-tahridu ala tahdidin nasli wa tanzimul usra. Wannan sun samu nasara. Eh, zaburar da mu akan iyakance iyali da tsara iyali. Iyakance me iyali da tsara me iyali. Wato dai kai matarka ɗaya kwal wahada hala sharikata laha da 'ya'yanku biyu. Kasan sun ce wai family kala biyu ne a social studies ko? Me ɗan ƙaramin family me ake kiran shi? Na biyu ba? Ashe kun sani. Wannan na biyun ake so a kashe. Eh? Na biyun ake so a yi mai? A kashe. Wato ka yi familin da za ka iya ɗaukan nauyinsu, banda waɗanda ba za ka iya ɗauka ba. Kuna ganewa? Idan mutum ya tashi zai yi misalin illa haihuwar 'ya'ya da yawa, sai ya ɗauko hoton wani tsoho wanda talauci ya gigita shi. Ai gaskiya ne. Na taɓa gani a wani signboard da suka sa na tallar illan yawan yara, wai ga wani tsoho a kan keke, shi bai da komi sai keke, ya goyo matarsa da ciki, kuma matar tana da goyo, nan kuma ya ɗura yara a kan ƙarfen nan na keke, suna gudu keken ya kife da su, to daidai zai kife da su aka ɗau hoto. Da gani ka san wannan, to ya shiga halin la haula wala quwwata illa billahi, ya shiga wani yanayi.
Ta ce to ka gani akwai adalci? Me zai sa ba za a nuno mutumin da yake da 'ya'ya 50 ko 100 ba yana cikin ni'imar Allah da jin daɗi? Ce ga wani ya haifi 'ya'ya yau gashi ya huta, 'ya'yan ke komi yana zaune yana hutawa. Ko ba haka ba? Ai kaga kai ma za ka samu ƙwarin gwiwa ka haifa ko? To ba so ka haifa. Su ke samu ƙin haihuwa. Yanzu za ka ji yarinya tun kafin ka aure ta tana gaya ma, ni fa ka yi haƙuri ko mun yi aure ‘ya'ya 5 zan haifa don ba zan bari in tsufa ba. Na fi so in yi maintaining standard ɗin kyau na beauty na ta yadda ba zan tsofe ba. Amma a ce haifi yara barkatai nono na ya faɗi ba zan yadda da wannan ba. To ke da kika ja na uwarki ba ya faɗi. Ko ba haka ba? Eh? Kina karama har lilo kike kan nonon uwarki. Kina sha kina lilo. Wallahi. Wallahi. Yadda kika yi wasa da nonon uwarki har ya faɗi ƙasa kina tsotso ko wallahi sai an sha nonon ki haka ya faɗi. Inna hasunan. Haka abin yake. Duk ki gama yadda zaki da nonon kada ya faɗi sai ya faɗi wallahi. Sai dan ba za ki aure ba, a banza ma zai zo ya faɗi. In ma bai faɗi a bafin nan ba. Ai shegantaka ce da rena mutane. Eh, wai ita ba za ta haifi 'ya'ya da yawa ba, tana gaya maka tun ba ya aure ba saboda ta ji huɗubar Yahudu. Wallahi na san mata da ido na san yanzu ta rasu. 'Ya'ya 16 ta haifa. 'Ya'ya nawa? 16, wannan na santa. Ɗaya ne, set ɗaya ne kawai tagwaye. Babban ciki abokiyar tagwaicin sai ta rasu, saura nawa? 15. Yanzu haka babban malami ne na duniya, yana tafsiri ana sawa a gidan talabishin da gidan rediyo. Cikin 'ya'yan da matar ta haifa babban malami ne. Ana gane wannan? An zubar da su injiniyan nan da suka zo daga baya. Shi injiniyan shine kusan ɗan auta, da injiniya an zubar da shi a kwata. Shi ko ku gane ba? Wannan injiniyan da cikin injiniyan yana kwata an zubar, amma bata biye ba. Ta haihu kuma ta koma ga Allah da ƙarfinta digirgir. Mutane ƙaryar banza ka haihu, kai mutane shiru, ku ta haihuwa ku rabu da su. Ku haihu. Daga cikin sharrin da suke mana kada a haifi 'ya'ya, duk da barin ba da hujjarsu. A yi abin da ya sa mutane suna haihuwa 'ya'ya su tura su a titi suna bara barkatai. Haka ne? Me yasa a arewacin Najeriya muke da 'ya'ya barkatai akan titi? Saboda yawan haihuwa ne? A'a, ba yawan haihuwa ba ne. Saboda zaluncin ku ne ku 'yan boko da satar da kuke, duk kuɗin gwamnatin kun sace yana hannunku. Ku fito da wannan kuɗin ku gan ba a sa yaran na makaranta ba. Maƙaryata kawai, maƙaryata maha'inta, kuɗin yaran ne kuka sace kuka gina 'ya'yanku. Ko ba mu sani ba ne? Eh, ba kuɗin ƙasa ba ne? Ba kyauta kai boko ba? Ya za ka wannan yaron boko har kuɗi har pocket money ake baka? Ko ba mu da tarihi ne? Jama'a kuna ganewa? Su kuma waɗannan almajirai da kake gani akan hanya, aƙida ce ta iyayensu. An gina su cewa sai ka kai yaron ka bara zai karatun Ƙur'ani, wanda wannan ba haka ba ne. Na yi wannan magana na maimaita, bara ba ta da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Karatun Ƙur'ani shi musulunci ya zo da shi, karatun allo musulunci ya zo da karatun allo, kuma karatun allo shine asalin karatu, kuma har yau babu karatun da ya fi karatun allo. Ba wani karatu da za ka yi ka gane ƙur'ani sosai kamar karatun allo, ka samu hadda ƙur'ani sosai kamar karatun allo. Sai dai karatun allo daban, bara daban. Abin kawai da muke nema makaranta allo ta yi, duk yaron da aka kawo shi karatun allo a aje mashi abinci, ga buhun shinkafa, ga na wake, ga na gero, ga na gari, ga na wannan, ga na wannan, a jibge gidan malam. Kullum a yi abinci ya ci, ya wanka, ya fes, ya zo ya kama allo a yi ta daka tilawa. Mu kaje da muke so a yi. Idan gwamnati ta yi haka ta kyauta, domin taimakon Alƙur'ani Gwamnati ta taimaka ta gina makarantun Alƙur'ani, a karantar da Ƙur'ani, zai taimaka wajen kada fitina. Abin zai wa Allah ta'ala daɗi, kuma Allah ya kawo mana sauƙin bala'i da ake ciki. Yin haka zai taimaka. Idan gwamnati ta kasa, masu arzikin cikinmu su yi haka don hidimta wa ƙur'ani. Wani izo ice da zaran tirelar shinkafa ta ƙare a buga min waya. Idan aka buƙaci fulawa a buga min waya. Idan aka buƙaci siga a buga min waya. Ni zan yi saboda Allah, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mai biya zai biya ni, ku kawai ku ci ku karatun Qur'ani. Idan ba a samu haka ba, dama wajibin ba kan alhaji yake ba, ba kan gwamnati yake ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Tun kafin kai aure Allah ya gaya maka, idan ka auri matan nan kowa ya sai rariya ya san za ta zidda me. Idan ka auri mata fa, shekara mai zuwa fa mutum uku za ka gani a ɗakin, za ka yi ajiya fa. Ka yadda eh, idan aka haihu to fa za ka siyo madara mai lafiya, mai jego ta sha madara ta yi kyau. Za ka siyo bota, za ka siyo biredi, za ka siyo fish, za ka siyo meat, za ka siyo komi, mace ta ci ta samu lafiya. Wa alal mauludi, wanda aka yi wa haihuwa, rizquhunna, shi zai ɗau nauyin matar, ya ɗau nauyin ɗan. Ba yadda za a yi ka haifi ɗanka ka zo ka dire mana shi a makarantar allo ya dame mu gida gida allazi wahidu. Kai za ka gaya mana Allah ɗaya ne? Ai dama tuni mun san ɗaya ne, ko ba haka ba? Yin haka muka ce ba daidai ba ne. Shi yasa in gaskiya ta zo mu gaya wa gwanaye gaskiya masu tsangayun Ƙur'ani. Ba mu yadda a ci mutuncin gwanaye da alarammomi masu tsangayun Ƙur'ani, ba mu yadda da cin mutuncinsu ba. A lokaci ɗaya su kuma ba mu yadda da abin da suke yi ba. Na me? Na ɗauko 'ya'yan jama'a ba akan wani tsari ba. Dole a samu tsari. Ba yadda za a ce ka haifi ɗa gari ya ciyan maka, ba zai yiwu ba. Kai ne haƙƙin ci da shi ke wuyanka. Munasabar karatu ta sa ina faɗin wannan. Ga Malam Hassan nan. Yanzu haka ina da yara biyu a nan Zaria. Makaranta ce da ake koyar da science school ne, ɓangaren boko. Sannan ana hadda Ƙur'ani. Za ka biya kuɗin shekara guda, abincin safe, abincin rana, abincin dare na cikin kuɗin. Kuɗin duka bai wuce 200,000 ba. Ana ganewa ai. Sannan za su ba yaro accommodation, wurin kwana, don gurinsu zai kwana. Za a ba yaro karatun boko, za a ba shi na Ƙur'ani, zai yi islamiyya, za a ɗinka mai kayan makaranta, za a ba shi kayan karatu. Jama'a muna gane wannan? Za a kula da yaron. Kaga ɗanka bai je ya ce ma wani allazi wahidun ba, bai yi ba, kuma ya iya karanta Ƙur'ani. Jama'a muna fahimta? Yau idan ka ce ga makarantar allo tsangaya kayi wadda yaro na zai koyi Ƙur'ani, ni zan kawo abinci, zan yadda in kawo ɗana. Amma idan na san cewa makarantar taka bara ake zuwa, na san kai alaran maƙarya kake mun, kuma kai ka san na san ƙarya kake mun. Ni kuma da na kawo maka ɗa ban baka ko kwabo ba, ban baka abinci ba, na san ƙarya nake maka, kai kuma ka san ni ƙarya nake maka. To madadin ka mun ƙarya in ma ƙarya, gafata malam. Ai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Jama'a muna gane wannan? Mu wannan magana ba mu daina faɗin ta, kuma mu da niyyar cin mutuncin kowa. Iya gaskiyar da iya fahimtar muke nan shine abin da muke faɗi. A gyara tsarin tsangayu. Kuma ina kira ga gwanaye da alarmomi, su gwanayen da alarmomin ne za su gyara tsarin tsangayun da kansu, don idan gwamnati za ta yi musu gyaran to za ta shigo da mugunta irin ta Yahudu. Kuna ganewa? Ya ku gwanaye, ya ku alarammomi, ina kira gare ku, ku yi gyara a tsangayunku da kanku kafin gwamnati ko hukumomi su zo yin gyara a ciki, don za su zo. Kuma idan suka zo gyaran, ba gyaran kaɗai za su yi ba, sai sun soka ɓanna. To gara ku gyara abunku ko ku su gyara muku, don su ba su ƙauna abun. Mu ko 'ya'yan tsangaya ne, mu almajirai ne mu da muka zauna tsangaya. Kaga ko ɗa bai raina gidansu, kuma bai yarda a ci mutuncin gidansu.
Allah shi bar lada.
To don haka duk mutanen da suke kawo abin da suke kawowa Na ƙarerayi cewa kar ka tara 'ya'ya za ka sha wahala ba gaskiya ba ne. Kuma ina sakin ƙalubale, abinda kuke ce ma attahaddi ko kuma a turance kuna cewa challenge. Ni ina ƙalubalanta duk wani mutumin da yake ganin haihuwa 'ya'ya da yawa matsala ce, don Allah ni ya gayyace ni ko a gidan rediyo ko a gidan talabishin, ko ya gayyace ni a inda zai gayyace ni mu tattauna da shi, ya kare illar haihuwar 'ya'ya da yawa, ni kuma in kare mahimmancin haihuwar 'ya'ya da yawa. An gane ai? Shi ya kare illar haihuwar 'ya'ya da yawa, ni kuma na ɗau nauyin zan kare mahimmancin haihuwar 'ya'ya da yawa. Kuna gane magana? Duk wanda yake da ja mu ya kira mu. Waɗanda suke zagin haihuwar 'ya'ya da yawa, 'ya'yansu biyu ko uku, mu da muke da bataliya, we are the ones in the right position to speak about it. Mu ne muka cancanta, saboda dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Da ko ba haka ba? Yawwa. Eh, wai mutum da yake da 'ya'ya biyu ko uku, washi zai magana kan haihuwa 'ya'ya? Kai dai baka san wahalar su ba, baka san daɗin su ba, dan baka da su. Wanda yake da su shi ya cancanta ya magana. Sai a ce, malam, da Allah kai ne ke da 'ya'ya da yawa, ya wahalar 'ya'ya da yawa yake, ya kuma daɗin su yake? Kaga an je neman karatu inda yake. Kuna gane magana? Waɗanda suke zagin mu 'yan siyasa ne da 'yan boko, suke zagin mu wai mun cika haihuwa. Ba haka suke cewa ba? Mun tara 'ya'ya. Ba haka suke cewa ba? Da ƙuri'an mu ne suke zama shugabannin ƙasa. Eh, ai an samu wata mata, matar shugaban ƙasa da ya wuce, matar Jonathan, Patience Jonathan, ko ta ce mana almajiri muna haihuwa 'ya'ya ba kan gado. Sai muka yi amfani da waɗannan 'ya'yan da muke haihuwa ba kan gado muka fidda ta abila. Yanzu tana can gidan tsoho. An yi haka ko ba yi ba? Ya faru ko bai faru ba? Ashe haihuwa ta yi rana. Zagin mu ta yi, mu kuma muka koya mata hankali. Ba haka aka yi ba? Wannan siyasa da ake da yawan mu suke takama. Wallahi jama'a, yadda muke da wauta mu 'yan arewa, da Yarbawa suke da yawan mu ba za mu taɓa yin mulki ba, ƙanshin kujerar ba za mu ji ba. Wallahi da Inyamurai sun kai yawan mu, ba su fi mu ba, amma sun kai, ƙanshin kujera ba za mu ji ba. Da a ce akwai wasu ƙabila da tafi Hausa Fulani yawa a Najeriya, ba yadda za a yi Hausa Fulani ya yi mulki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma mu saboda wawanci da sakarci da tumasanci, sai mutanenmu Hausa Fulani su je su ɗaɗɗako su daga bursuna su zo su ba su mulki, ko su ɗaɗɗako su daga gidajensu su ɗauki mulkin su ba su, kuma su gasa mana aya a hannu. Haka aka ɗauko wani shugaban ƙasa daga bursuna, yana buɗe hanci kamar gwanki, ya zo ya karya arewa. Tsuntsaye da muke kiwo sai da ya kashe su. Ko tsuntsaye, wai duk Najeriya ba inda tsuntsaye ke mura sai na arewa. Mura tsuntsaye a arewa kadai, mura tsuntsaye. Kila kun manta, kuna da saurin mantuwa. Eh, da ya tashi duk kamfanonin Kano sai ya kashe su da rashin wutar lantarki. Aka yi tashar wutar lantarki guda 9 a Lagos, guda 8 a Osun, guda kaza a kaza. Haka aka yi. Mu gaba ɗaya arewa aka yi mana ƙwaya uku, aka yi kace-kace da mu, aka karera ya arewa. Wai yau wani ya sake zuwa ya ɗauko maka irin waɗannan mutanen, wai ya ce ka sake danka musu mulki, ai wannan hamma sallah yake, Allahu akbar, gashi a masallaci. Za ka san yana sallah. Haba malam, duk wanda ya ba an ne mafaka shekara da shekaru suna nan tare, kai ka san tare yake da shi, ba ya kyamarsa. Kai dai Allah ya gyara zukatanmu. Kaji ina yin karatun ne da yare, in ba ku ganewa in yi shi baro baro. Kun gane ko a yi mai baro baro? To shikenan.
Sun gane gonki mana.
To kaji, daga cikin hanyoyin da aka ce a bi mana marasa kyau Marasa kyau, duk da na ga lokaci ya tafi kuma kun gaji. Wato akwai ifsadu shu'ubi an tariqi na shirin fasadil akhlaqi, ɓata al'ummomi ta hanyar yaɗa musu banna. Ɓata me? Al'ummomi ta hanyar yaɗa banna. Wannan TikTok da kaga an kawo shi ba haka nan ba ne. Eh? TikTok da manufa ne, Facebook da manufa ne, Twitter da manufa ne, Instagram da manufa ne. Ba a kawo shi don mu sa wa'azi ba, mu ne kawai karambani ya kai muka sa wa'azi. An gane ai? Yawwa. A TikTok zan iya samun ina da bidiyo na ya kai kwara 1000. Dan cul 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 haka. Ana ganewa? Shi fa wanda ya TikTok bai fa aike ni in sa bidiyo na wa'azi ba. A'a, shi yayi ne a sa kiɗa. Eh, sunan shi music. Allah ya gyara zukatanmu. To, suna dai ɓata tarbiyyar mu ne ta hanyar ƙungiyoyi da suke talla tsaraici. Ƙungiyoyin talla me? Tsaraici. Yau ko tallar sabulu ake yi a garin nan, sai a ɗauko janareta, a ɗauko spika, a ɗauko 'yan mata da hula hana sallah da wando tsukakke, suna tafiya a cikin mota ana disco, suna rawa a saman mota, wai ana tallar indomi. Ce ba za a sai indomin ba sai an sa hana sallah da tsukakken wando da 'yan mata kafin a sai indomi. Wallahi jama'a, an taɓa yin wani abu wanda nake abin nan. Taro aka yi na show kamar wani a dai show ko? Magana ba daɗi. Malamin islamiyya shine ya na ɗaya a wannan show ɗin da aka yi rawa. Yahudu.
Sallah ba
Eh? Kuma ka san wanda suka yi show ɗin? Rotmas. Sunan shi Rotmas Show. To da yake ni wato ba wai na shirya ba ne na shiga wa'azi. Wallahi ganin kaina ne cikin wa'azi tun ina ibtida'iyya. Tun ina ibtida'iyya a cikin islamiyya sai in tashi in ta wa'azi, kaza a bari kawai. A masallaci miƙe in ta wa'azi. To aiko da aka yi wannan abu, da na tashi inda nake shiga ba da nake fita ba. Ta ya za abin ya ban mamaki a ce malamin islamiyya ya tafi taron rawa har shi ma ya ɗan taka ya na ɗaya a bashi kyauta. Daga cikin kyautar da aka bashi hada taba. Eh? Malami. To malam guguwa da ta buge malam, ya labarin ɗalibai? To don haka za a kawo mana fina-finai na bidiyo da za mu riƙa ganin tsaraici irin su Zee World ɗin da kuke ga da sauransu, wanda mutum zai kalla, mace ta kalla, yaro ya gani, matashi, duk dai wata hanya ta karya mu. Akwai wata ƙungiya ta 'yan mission. To shugabansu yana yin wasiya da za su taho aikin mission. Mission suwa suka zo 'yan mission? Ba turawa ba, turawan Italy suka yada abin da suka yada. Yake musu wasiya ya ce, ya ku 'yan mission, idan kun je yadawa karrisu juhudakum ala an tamla'u hadhal jila bi shahawati. Ku mai da ƙoƙari wannan generation ku ba su mata, duk wani abin da zai sa musu sha'awa ku yi musu shi. An gane ai? Shi yasa za ga fina-finan Indiya. Eh? Indiya ta sa riga daidai nan, cibiyarta na waje. Ta ya za a yi ɗa namiji lafiyayye ya ga mace, ya ga cibiyan mace a waje, hankalinsa bai tashi ba? Ka ji iskancin banza. Ko ka ga gadon bayanta a me? A waje. Ko ka ganta tana wanka a ruwa, rigar jikinta ta lafe a jikinta, ko komi na ta yame ta bayyana. Jama'a kuna gane magana? Haka ake nuna a fina-finai. Babu abin da ya kawo kidnapping sai kallon fina-finai. A fina-finai aka koyi kidnapping, ana aka koyi robbery, ana aka koyi 419, ana aka koyi abubuwa da yawa na barna. Sai suka ce ku yi ƙoƙari wannan generation ku tabbatar kun matsa mashi wajen mai bankaɗa mai sha'awa, sha'awar shaye-shaye, sha'awar 'yan mata, sha'awar kuɗi, son a samu kuɗi a banza. Yau da za a ce an fito da wani abu a cikin waya wanda in ka tura 50,000 za ka ja 100,000. Kuna ganewa?
A waya ake yi. Ɗalibinka zai je ya tura 50,000, sai i jawo 100, i tura 100, i jawo 200, sai i sai kati ya kira waya, ya kira malam kirr akara makalla, wallahi wani kasuwanci ne aka fito da shi mai fa'ida, idan ka tura 50 za ka ja 100. To yanzu haka ma dai shine nake tambayan malam, in malam ya ce ba kyau sai ce kash, ai har na riga na samu. To yanzu ya za a yi malam, wannan ba zai zama lalura ba tunda shi an riga an yi ba a sani ba.
Yana neman mafita kenan.
Eh?
Makharaja kenan.
Yanzu yana sai ya samu mafita, malam da zunubi shi da cin kuɗi. Malam ya halatta mai ici kuɗi ya zauna lafiya. Jama'a kuna ganewa? Akwai wani abu Naija bet ko menene ko bet menene? Naija bet. Naija bet. Ya ƙaramar caca. Eh? Kaga matashi tunkwal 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 ya zo ya shige. Ya je ya yanka. Wai zai yi kuɗi. Saboda sa mana sha'awa so suke yi mu koma sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar ƙwallo, sha'awa duk dai abin sha'awa. Ana ganewa? Suka ce a tunkuɗo mana sha'awa kawai. Qaddimu lahul mar'atal ariya, ku turo musu 'yan mata tsirara, wal majalla al khali'a, da majalla ta tsirara ta fashion designer, wa ka'asul khamri, kai ku haɗa musu da ɗan kofin giya. An gane ai? Matashi ga mace kusa da shi, ya ci ya ƙoshi, ga mace kusa da shi tsirara, ga yan jarida yana yan kalle-kalle, ga ɗan kofin giya a gefe. Yaya ƙwaya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ba wata fitina na bari a bayana mai cutar da maza kamar mata. A wani wuri ya ce mace tana fuskantowa a surar shedan, ta ba da baya a surar shedan, ko da sauran ainihin hadisai. Manzo Allah ya ce ittaqud dunya wattaqun nisa. Ko a yau wannan shine hanyar da aka biyo. To daga ciki sun kawo ƙarya, sinima, ga sunan hanya daban-daban na halaka mu. To daga ciki akwai nashrul ashiya'i tafiha baina shu'ubi, yaɗa abubuwa na banza tsakanin mutane kamar ƙwallon ƙafa. Yaro ɗaya za a ɗauka a Katsina sai ya tafi Turai i kuɗi a ƙwallo. Idan ya dawo sai isai ƙaton gida, isai ƙatuwan mota, isa uba uban disco. Ya shigo gari rigijib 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 rigijib. Da samari sun gan shi sai su gigice, a ai dan ƙwallo ne ya tafi Ingila. Sai yara su fita a makarantar sakandare, su ma suna shirin tafiya mai ƙwallo. Wannan ya bar islamiyya zai tafi mai ga shortcut. Ko duk a Katsina gaba ɗaya da wuya ka fidda mutum biyar lafiyayyu da suka haye a ƙwallon ƙafa. Eh, a cikin mutum miliyan 3 ko 5, miliyan 7, ba a samu mutum 10 cikakku da suka yi kuɗi a ƙwallon ba. Amma yara sun tare a ina? A ƙwallo. Da gangan suka yi wannan. Jama'a muna ganewa? Shi yasa suka tunkuɗa ma ƙwallon kuɗi. An gane ai? Sai ka ji an ce wane ne Romario ko wane ne wani dai ɗan ƙwallo can, wai ya yi signing ɗin pounds miliyan kaza. Ka ji yaro ƙarami a unguwa ya gaya maka cewa duk rana ɗaya Ronaldo na samun kaza duk rana, har ya ƙididdige ya lissafi kuɗin da Ronaldo ke samu a rana guda, yana samun duk rana yana samun miliyan kaza. Shi yasa ka ga na dage ba na fashin zuwa training don neman hayi. Eh? Jama'a kuna ganewa? Suka ce a yi mana haka, a turo mana wasannin banza. Eh, su ke cin kuɗin, mu ke karewa. Malam, in ka je ka ga gidan ƙwallo an shirya bencina, wallahi akwai inda na je a unguwarmu na ga bencina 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 a shirye. Ni ban tafi na bar wannan ba, na dawo gida sai na ga wannan. Wanda muke tare na ce kai alhamdulillahi, wani ne ya tafka islamiyya nan mai yawan bencina da yawan karatu. Sai wannan da muke tare ce kai malam baka gani, duba can sama. Sai na ce hada talabishin ake karatu? Ce a'a, Nan gidan kallon ƙwallo ne. Sai ya nuna min wani ɗan allo an rubuta da wanda za a yi ƙwallon yau. Na ce yanzu wannan bencina ana cika, sai ce hau waje. Gidan kallon ƙwallo bai canji islamiyya ba. Mutanen da 'ya'yansu ke kallon ƙwallo da wuya su samu injiniyoyi da manya-manya masu ilimin zamani, bare kuma na addini. Ƙwallon kawai za su yi. Ƙwallon ƙafa ana samun kuɗi, sai dai ana rudewa da kuma lalata kuɗin al'umma ta hanyar yin musabaka. Sai a zuwa ya tseren zakara, tseren ɗan biri da ɗan biri, tseren raƙumi da raƙumi. Haka za ga Larabawa suna yi in dai kana kallon tashoshinsu, tsalle tsakanin igul da igul. Wato idan mutum ya ƙoshi bai san Allah ba, bai san abin da ya kawo shi duniya ba, sai ita tsalle tsalle. Kuma ga tsallen lada, ga tsallen da ba lada, sai ita yin wanda ba lada, saboda bai san dalilin zuwan shi duniya ba. To kaji daga ciki kamar yadda na bayani, tayyib, suna hana mu auren wuri, suna hana mu me? Auren wuri. Ya salam, kai lokaci ya tafi, ba ku tsaye da ni ba. Auren wuri, auren wuri ɗaya ne daga cikin abin da zai magance matsalolinmu. Ana ganewa? To su arna sun hana wannan, sun yi ƙoƙari wajen ganin a ba matasa dama sai ta zuwa kulob kulob, a ta zuwa fati, a ta zuwa dinoni, a ta lalacewa. Haka suka yi. Sai kuma sun canja mana hanyar da ake zaɓen shugaba. A musulunci akwai da muke zaɓen shugaba ko? Sun maida mu tsarin demokaradiyya. To kaji a zo zaɓe ka mutumin kirki, mutanen kirki na son shi, mutanen banza sun fi su yawa. Ko a kada mutumin kirki. Wallahi jama'a, duk wannan karatun da na yi gaba ɗaya, yanzu ne zan fara bayani akan menene mafita. Ko lokaci ya yi, sai dai a yi haƙuri sai wani jikon. Mafitar gata almakaraj. To amma kuma lokaci ya riga ya yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta natsuwa ta sauko. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam Nura da ya sanadiyan wannan karatu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Hausawa suna cewa wai masu gada-gada, ko ba Hausawa ana? Masu gada-gada sun faɗa gada, Allah ya albarka. Masu gada-gada ne ke suka faɗa gada. Su waye masu gada-gada? Yahudawa. Kuma Allah ya haska mana su, ya gaya mana wa dulau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su kawai so suke mu lalace, mu tambaɗe, su so suke mu daina zuwa masallaci. Kai sai ma suka ban mu da zuwa masallacin da sallah, amma ba addini. Ina ga ba ganewa. Muna sallah amma ba mu da addini. Yanzu a unguwan nan, mu kalli cikin masallacin nan, musulman da ke unguwan nan mu kenan. In an zo sallah sai ga masallaci cike, amma malam yana tashi ya ce innal hamdalillah, sai ga ana ta fita. Sallan kawai muke yi amma ba addini. Da za a gama sallah a kulle ƙofar masallaci, a tambayi kowa wa ya ce kai sallah. Kila wani ya ce Allah ne ya ce ya sallah, ko Allah ne ya ce kai sallah. Sai a ce me dalilin ka? Me dalilin ka ta Allah ne ya ce kai sallah? Kila Allah ya sanya ka ji sai ka ce Allah ya ce me? Eh, ko a kulle ƙofofin ne malam? Yana ga za a kulle ƙofa a tambayi kowa wa ya ce ya sallah. Aqimu sala, ko ba ita wace ayan? Allah ne ya ce kai sallah. Sai a ce to yanzu ya waye koya ma yin sallan? Waye malamin ka a wurin sallah ɗin nan? Gida ke saka kawai na ga ana yi kawai ni ma na yi, ko ba ka muke ba? Kenan an zare mana addini, an ban mu da sallah. Kuma dama annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi anna sanana ko sunana. Malam ko ne malaman hadisi yau sun ce ana cewa kowanne kuma duka ma'anan ɗaya ce. La tattabi anna sanana man kana qablakum hazwal qazza bil quzza, ko kuma shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in. Wallahi manzon Allah ya ce sai mun bi su wanda suka gabace mu. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce su waye ya manzon Allah? Yahudawa da Nasara? Sai manzon Allah ya musu tambaya, ita ce amsan. Ya ce in ba su wato su waye? Muna bin su ko ba ma bin su? Muna bin su ko ba ma bin su? Yanzu Najeriya da musulmai da wanda ba musulmai ba, suwa suka fi yawa don Allah a Najeriya? Babban malami Sheikh Google, ai duk kun san shi. Sheikh Google musulmi ne? Arne ne. Amma shi kanshi ya ce musulman Najeriya sun fi yawa. Ya ce mu ne 55%.
Ban fi su yawa ba, amma na ɗauki tsarin Najeriya. Hutu nawa muke a Najeriya a shekara? Hutu 11, public holidays. Hutu 11, haka ne? Muna da na farko shine da ake shi a cikin January, New Year. Namu ne ko nasu? Good Friday, Easter Monday, namu ko nasu? Eh? Christmas, namu ko nasu? Boxing Day, namu ko nasu? A cikin 11 an samu nawa? An samu biyar. Namu ko nasu? To bari ka ji sauran guda shidan ma. Sauran guda shidan, muna da Democracy Day, na musulmai ne? Muna da Independent Day, na musulmai ne? Muna da Labor Day, na musulmai ne? Allah. Shi ne Labor Day ɗin ai. Eh, shi ne Labor Day ai. Ba mun samu guda takwas ba yanzu, saura nawa? Saura uku. Shi ne aka ce muna da Idil Fitr, da Idil Adha, da Maulidi. Don Allah, a cikin hutu guda 11 an ba mu guda uku, an ba su guda takwas, da mu da su suwa aka ba, suwa aka fifita? To kuma an ce mu ne majority, kuma a yaren nasu, a constitution ɗin nasu, majority carry the vote. Me yasa mu ɗauki vote ɗin ba? Akwai zalunci ko babu? Najeriya mun tabbatar cewa musulmai mun fi yawa ko? Ranakun da ake aiki a Najeriya guda nawa ne? Guda biyar. Hutu guda nawa? Ranakun da ake hutun, ranakun hutun musulunci ne ko nasu? Allah. Kai, nan matasa ne a nan wurin aiko? Don Allah, idan Allah ya kai ku can, ai mana gyara. Na san duk ba a gano wani yayi. Ko ba haka ba? Don Allah, in an je can, hutun da ake yi na sati, a maida mana Juma'a da Asabar, Lahadi a dawo aiki. Ko ba gane ba? A ƙasar Masar, Juma'a da Asabar ake hutun weekend. A Saudiya, Alhamis da Juma'a ake yi. Da yake ƙasar musulunci ce, zallan musulunci. Idan kuka dawo mana da shi a Najeriya, Juma'a da Asabar, za mu dinga zuwa masallacin Juma'a da wuri ko ba mu dinga zuwa ba? Eh, Rufai, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi implementing wannan, ya cire Juma'a a ranar aiki, ko ba haka ba? Ana zuwa Juma'a, masallacin Juma'a da wuri. Idan kuka sa mana Juma'a da Asabar shine weekend, Juma'a ta suwaye? Tamu. Asabar fa ba Kiristoci. Sai a mu ranar Lahadi za mu je coci, ya ce a cikin Bible ɗin naka aka ce ka je coci ranar Lahadi? Kawai ka zaɓi ranar da za ka je coci, tunda ba a cikin Bible ɗinka aka ce ka je coci ranar Lahadi ba, sai ka je ranar Asabar. Ko ba gane ba? To wannan shine, idan aka yi haka an yi mana balance, an yi mana balance. Saboda haka yan uwa, malam ya taɓo abubuwa masu yawa wanda lokaci ya tafi, lokaci ya tafi, sai dai kawai mu ce malam Allah ya saka masa da alkhairi. Amma wanda dan haska wanda ne, don Allah ya sanya ya zauna a cikin zuciyanku. Idan Allah ya sanya kun je inda za ku mana gyara, dan Allah ku gyara mana, a maida mana hutun Najeriya ai balance. A cikin hutun nan guda 11, a kwashe su ma gaba ki ɗaya, duk ba ma so, a ban mana na sallah kawai, karamar sallah da babbar sallah. Na maulidin ma mun yafe. Ko za kuna son hutun maulidi? Mun yafe. Kai, duk wanda ya yafe hutun maulidi ya ce Allahu Akbar. Mun yafe hutun maulidi, a ban mana karamar sallah da babbar sallah, su kuma a ban musu hutu guda biyu daga Boxing Day sai Christmas. Ba an yi balance ba? Hutu guda huɗu, khalas. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. Malamanmu da suke ta ƙoƙarin karantar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya nuna mana lokacin da za mu gaje su. Allah ya sanya akan harshen su su dinga cewa Allah ya mana albarka. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mun ƙara nema alfarmashi, ya ɗaga koma Abuja sai Monday. Ku ce Allahu Akbar. Ya ce ana so a ga ƙarshen Yahudu da izinin Allah. Da haka insha Allah malam sai Monday zai koma Abuja. Gobe za a karkare tuka-tuka-tuk. Da haka mun shawara da shi yanzu, tunda an yi lakca nan masallacin yau kuma a ɗan sabunta, amma dai mun yi shawara cewa inda ya kamata mu koma, za mu koma masallacin Malam Sale mai gaskiya.
Daga insha Allah gobe za a yi lakcar ƙarshe masallacin Malam Sale mai gaskiya a ƙarƙare baki ɗaya. Mande zai koma Abuja insha Allah. Allah ta malam, wannan masallaci masallaci ne wanda a wannan unguwa yana cikin masallacin da duka sabon unguwa ake alfahari da shi game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan mu ce shi ne number one mafi daɗewa bisa sunna. Tun yana ɗan ƙarami bai hilayi biyu ba har Allah ya kai shi haka. A nan ɓangare na da kake gani na hagu, a mai kallo na shine ciyaman na wannan masallaci, Alhaji Sani Yari Bori, ɗaya ne cikin dakarun sunna. Tun ana jifa 'yan izala, ana la'antarsu, ana masu sharri, a ce in sun mutu za a ga jaki, sun maida ma innasu nono. Tun ana haka suke ahalin sunna, ba ji ba gani, duk wa'azin da ake Afirka ba inda bai je ba. Ko malam, cikin abin da Allah ya ma wannan dattijo, tare yake da mu matasa. Duk abin da ake na karatuka ba inda bai zuwa. Masallacin Malam Sale da littafin shi, inda ake can kai lakcar farko da littafin shi, duk inda ake cikin matasa yana karatu, yana koyan addini. Shine irin ciyaman ɗin da ake buƙata, almajiri kuma ciyaman ɗin masallaci. Amma wanda ya ritaya, tsohon jirgi, bai ɗebi ruwa ba, bai bari an ɗebi ruwa ba, kaga akwai matsala. Amma irin wa'annan masu zama karatu su ya dace su kwamitin masallaci. Sannan malam, kuma ga liman nan, Malam Rabi'u, babanmu ne kuma kakanmu ne, ɗaya daga cikin iyaye ahali sunna, shi limamin wannan masallaci. Shi ma da shi muke tare, ana gura mai sunna ba dare ba rana. Sannan tsallaken Malam Misiri, a dattijan sunna kenan, babana ne, baban abokina ne, kuma shi ya rene ni a unguwan nan. Unguwan nan saboda kula da sunna da tsarewa a yi sunna, a zo a yi sallah yadda Annabi ya koya, kuma a kira dattawa a zo a yi sallah, ake ce mai sarkin musulmi. Sarkin musulmi aka mai suna. Shi wannan bawan Allah babanmu ne, Allah ya mai jagon rayuwa, Allah shi kara mai lahiya. Sannan malam, kuma ga sauran matasa nan, ga Malam Abdullahi Ibrahim Jibawa, shine walfaya na wannan unguwa, na wannan majalisi. Kuma ana so a bashi sarauta, kila ka sanya baki dagaci. Ana so a sa mai dagaci. In Allah ya mai dagaci, kaga akalla mun samu filaye, za a samu filaye mala. To saboda lokaci mala, Allah kai mu gobe za a gabatar da saura da ke kowa da kowa nan gwargwado da ke kama kan wannan da'awa in Allah ya yarda. Muna ma kowa fata alkhairi. Ga bayan Allah na ɗaukar wannan darasi kuma ana yaɗa shi yadda ya dace. Fatan ma Ubangiji Allah ma kowa sa kai alkhairi. Insha Allah gobe a ƙara haƙuri.